Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Tabbas masu sauraro, yau ma kamar jiya duba za mu yi akan rahotannin da suka shafi ƙungiyoyin gasar Premier League da kuma gasar La Liga da ma batutu akan kasuwar musayar 'yan wasa. A ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, zamu ba ku bayanai akan jerin 'yan wasa guda huɗu da tabbas babu makawa za su iya barin ƙungiyar ta Real Madrid a wannan bazarar. Shin wa'innan 'yan wasa ne? Za kuma mu duba rahoto akan tattauna da ɗan wasa Ter Stegen yayi da coach Hans Flick akan zaman sa ƙungiyar. Shin ya wannan tattaunawar ta kaya? Da kuma batu akan tattauna da shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta da kuma coach Hans Flick suka yi da wakilin ɗan wasa Frenkie de Jong, wanda ya kasance wakilin ɗan wasa Marcus Rashford, kuma sun tattauna akan ɗaukar Rashford da kuma zaman ɗan wasan Frenkie de Jong a ƙungiyar ta Barcelona. Da kuma batu akan ƙungiyar Arsenal akan ɗan wasa Victor Gyökeres da kuma ɗan wasa Eberechi Eze. Da kuma batu akan ƙungiyar Manchester United akan ɗan wasa Ben Mbeumo, da kuma batun ɗaukar mai tsaron ragar ƙungiyar Botafogo da ƙungiyar ta Manchester United zai. Tabbas masu sauraro, muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar nishaɗantarwa. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. Ba tare da mun bata muku lokaci ba, yanzu za mu tsunduma a cikin labarin namu, inda anan za ku ji cewar ɗan wasa Vinicius Junior zai cika shekaru 25 a ranar 12 ga watan Yuli, kuma zai cika shekaru 7 tun bayan da ya zama ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid a hukumance, bayan da ƙungiyar ta sayo shi daga ƙungiyar Flamengo akan kuɗi euro miliyan 45. Duk da fatan sa na lashe kyautar Ballon d'Or, ɗan wasan a halin yanzu yana fuskantar wani yanayi mai cike da shakku kan makomarsa a ƙungiyar ta Real Madrid. Dan wasan mai shekaru 25, wanda ke da darajar kasuwa kusan euro miliyan 170, kuma yana cikin manyan 'yan wasa biyar mafi daraja a duniya a cewar jaridar Transfer Market, ya ci gaba da kasancewa a kontragi da ƙungiyar Real Madrid har zuwa shekarar 2027. Sai dai kuma an amince da tsawaita kontragin har zuwa shekarar 2030, amma har yanzu ba a sanya hannu akan wannan yarjejeniyar ba, in ji jaridar AS. Wakilin dan wasan Federico Fina, wanda ya fi son kiyaye makomar 'yan wasa ta hanyar gujewa dogon kwangiloli da yawa, sabunta yarjejeniyar Vinicius Junior zai zama wani abu na daban. Kwantiraginsa na shekarar 2022 an biya shi euro miliyan 75, sama da shekaru 5 kenan da suka wuce, kusan euro miliyan 15 kenan a kowace kakar wasa. Amma sabon kwantiragin zai sa albashinsa ya tashi kusan euro miliyan 20 a duk shekara, wanda ya zarce albashin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake samu. A halin yanzu yana hutu a Amurka. Ana sa ran Vinicius Junior zai kammala sabunta kwantiragin nasa bayan ya dawo daga Amurka. Sakamakon rashin nasarar da ƙungiyar Real Madrid ta yi a hannun ƙungiyar Paris Saint-Germain, wanda ya fallasa irin wahalhalun da Vinicius Junior da kuma Kylian Mbappe ke fuskanta a lokacin da suke wasa tare, ya ƙara rura wutar hasashe kan makomar ɗan wasan. Duk da haka, an rawaito cewa Vinicius Junior ya ƙi amincewa da tayi mai tsoka daga gasar Saudi Arabia na euro biliyan 1 a cikin shekaru 5, yana mai tabbatar da sha'awar ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid. A wasanni 332 da ɗan wasan ya buga wa ƙungiyar kawo yanzu, ya zira ƙwallaye 106, sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 75. Vinicius Junior ya riga ya taimaka ma ƙungiyar Real Madrid ta lashe kofin zakarun Turai guda biyu da na gasar La Liga guda uku da kuma gasar Copa del Rey da dai sauransu. A nan kuma za ku ji cewa tun a ranarsa ta farko a matsayin kocin ƙungiyar Barcelona, Hans Flick bai ɓata lokaci ba wajen yanke shawara mai muhimmanci. A cewar jaridar Mundo Deportivo, kocin ɗan asalin ƙasar Jamus ɗin ya tattauna kai tsaye da ɗan wasa Marc Andre ter Stegen don sanar da shi cewa rawar da zai taka a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa za ta canza. Bayan zuwan Joan Garcia, wanda aka ɗauka a matsayin mai tsaron ragar ƙungiyar na yanzu kuma na dogon lokaci, tare da kwantiragin sa wanda zai ƙare zuwa shekarar 2031. Coach Hans Flick ya shaida wa ɗan wasa Marc Andre ter Stegen cewa ba zai zama mai tsaron gida na farko a kakar wasa ta bana ba. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekaru 32 ya kasance mai tsaron ragar ƙungiyar Barcelona na farko na shekaru 10 da suka gabata, amma yanzu ya samu kansa a bayan ɗan wasa Joan Garcia da kuma Szczesny, inda mai tsaron ragar ɗan asalin ƙasar Poland ya sabunta kwantiragin sa har zuwa shekarar 2027 da ƙungiyar ta Barcelona. Marc Andre ter Stegen, wanda ya rattaba hannu kan tsawaita kwantiraginsa a cikin watan Agustan shekarar 2023, wanda zai ci gaba zama ƙungiyar har zuwa shekarar 2028, ya saurari bayanan coach Hans Flick, amma ya sake jaddada aniyarsa na ci gaba da fafata a ƙungiyar. Tuni dai mai tsaron ragar ya bayyana aniyarsa a lokacin da yake taka leda a Jamus a gasar National League a farkon watan Yuni, inda ya ce, "Zan buga Barcelona wasa a kakar wasa mai zuwa." A cewar rahoton, wannan matsayin bai canza ba ga ɗan wasan. Gogaggen mai tsaron ragar ya fahimci karuwar gasa a ƙungiyar, kuma bai ji tsoron sha'awar ƙungiyar na kawo sabbin 'yan wasa ba. Duk da fitowarsa daga cikin mawuyacin hali saboda rauni, yanzu yana jin ƙarfin jiki da ƙwarin gwiwa game da damarsa. Ter Stegen, wanda ɗaya daga cikin kaftin ɗin ƙungiyar ne, ya ci gaba da ƙudurin yin fafutuka domin neman gurbinsa a farkon 11 farko na ƙungiyar. Akwai abubuwan sirri da ɗan wasan yake la'akari da su, kuma sun taka rawar gani sosai a cikin shawararsa ta ci gaba da zama ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United na dab da siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Frankfurt Bryan Mbeumo a yarjejeniyar da ake sa ran kammala akan fam miliyan 65, inda jaridar The Telegraph ta ruwaito cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Kamaru na shirin shiga ƙungiyar kafin a fara rangadin tunkarar kakar Wasanni ta Amurka a ranar 26 ga watan Yuli. Idan canza wurin ya faru, ɗan wasan shine babban ɗan wasa na uku da ƙungiyar Manchester United ta siya a bazara, bayan ɗaukar ɗan wasa Matheus Cunha da kuma ɗan wasa Diego Leon. Mbeumo mai shekaru 25 ya yi fice wajen taka leda a ƙungiyar Brentford, inda ya zira ƙwallaye 20 tare taimaka aka zira ƙwallaye 9 a wasanni 38 na gasar Premier League na bara da ya buga. Jaridar The Telegraph ta bayyana cewa ci gaba akan tattaunawar yana kusantowa sosai bayan da ta yi na baya bayan nan na ƙungiyar Manchester United na fam miliyan 62.5 da ƙarin fam miliyan 7.5 yana matsawa kusa da ƙimar da ƙungiyar ta Brentford ke nema na euro miliyan 65 domin rabuwa da ɗan wasan. Shawarar komawar ɗan wasan Mbeumo zuwa ƙungiyar Man United, wanda ya ƙarfafa ta ta hanyar tattauna ɗan ƙasarsa wato Kamaru, wato Andre Onana, ya baiwa ƙungiyar Red Devils nasara ga abokan hamayyar su kamar ƙungiyar Tottenham, wanda tsohon kocin ƙungiyar Brentford Thomas Frank ke jagoranta a yanzu. A nan kuma za ku ji cewa yunkurin da ƙungiyar Arsenal ta yi na ɗaukar ɗan wasa Victor Gyökeres na ɗaya daga cikin manyan rahotannin sai da sayar da 'yan wasa a kakar wasa ta bana, amma dai abu ne da ke ci gaba jan hankali yayin da Sporting Lisbon ke tsara tsari mai ƙarfi kan kuɗi. An ce Victor Gyökeres ya tafi yajin aiki har sai an daidaita matakin, kuma a yanzu ya yi hira da jaridar Sport, ya tattauna dalla-dalla game da sha'awarsa ta koma gasar Premier League. Ya ce gasar tana ɗaya daga cikin manyan gasa a Turai. Na shafa shekaru da yawa a can ba tare da samun damar buga wasa ko ɗaya ba, don haka ba shakka abu ne da zan so in yi, zai zama babbar ramuwar gayya gare ni. Ƙwallon ƙafa ce, za mu ga abin da zai faru. Idan wani abu zai faru, zai faru. Abu mafi muhimmanci a gare ni shine buga wasa a club ɗin da yake suna. A nan kuma za ku ji cewa al'amura sun ɗan yi shiru ga ɗan wasa Jack Grealish a 'yan makonnin nan bayan da aka cire shi daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar cin kofin duniya na FIFA, amma yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila ya yi magana kan halin da yake ciki. An alakanta ɗan wasan Jack Grealish da ficewa daga ƙungiyar bayan ya kasa samun tagomashi ga koci Pep Guardiola, kuma an ɗauki hoton bidiyon yana magana da wani masoyin ƙungiyar Manchester City a wani abin da ake gani kamar biki ne, yana faɗa masa irin ƙaunar da yake yi wa ƙungiyar ta Manchester City. Ya ce, "Ka san menene bro? Ina son City fiye da komai, kuma ka san abin da nake so fiye da komai?" Sai ya ce mafi kyawun magoya baya a duniya da ƙungiyar ta Etihad take da. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea za ta buƙaci fan miliyan 100 kafin ta yi tunanin barin ɗan wasan ta Nicolas Jackson ya bar ƙungiyar a bazara. Dan wasan na iya fuskantar barazana sakamakon zuwan ɗan wasa Joao Pedro da kuma ɗan wasa Delap, amma ƙungiyar Chelsea ba za ta bar shi ya tafi a rahusa ba. Rahotanni sun ce irin su ƙungiyar AC Milan na zawarcin Jackson, wanda shine babban ɗan wasan Chelsea a bara, amma darajarsa za ta zama babbar matsala gare su. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Juventus ta amince da yarjejeniyar fan miliyan 17.3 da ƙungiyar Manchester United kan ɗan wasa Jadon Sancho, yayin da ɗan wasan ke neman hanyar barin Old Trafford bayan da Chelsea ta yanke shawarar mayar da shi bayan ya kammala zaman aran shi. A cewar rahoton, Red Devils sun yi niyyar samun kusan fan miliyan 25 don siyar da tsohon ɗan wasan Borussia Dortmund, wanda suka kashe fan miliyan 70 domin ɗaukar sa a shekarar 2021, amma sun yanke shawarar sassauta kuɗin da suke nema a ƙoƙarin fitar da ɗan wasan daga kulob ɗin. A nan kuma za ku ji cewa Real Madrid za ta iya ganin 'yan wasan ta huɗu sun bar ƙungiyar a lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta bana, in ji jaridar Mundo Deportivo. 'Yan wasan da aka ruwaito ana tunanin barin su sun haɗa da ɗan wasa Gonzalo Garcia da ɗan wasa Rodrygo Goes da kuma ɗan wasa Endrick da kuma ɗan wasa Dani Ceballos. Gonzalo Garcia ɗan wasan gaba ne mai shekaru 21, ya burge a kwanan baya da ƙwazonsa, ciki har da bajintar da ya a gasar cin kofin duniya na FIFA, yayin da aka fara magana ba da shi zaman aro domin samun gogewa. Ƙungiyar a yanzu tana auna ko za ta ci gaba da riƙe shi a ƙungiyar ta ta farko, ganin kasancewar Kylian Mbappe da kuma gasa a tsakanin 'yan wasan gaba mai tsanani da ake fafata. Rodrygo Goes na fuskantar rashin tabbas kan rawar da zai taka a ƙarshen sabon koci Xabi Alonso, wanda ya rage yawan lokacin buga wasan shi. An ba da rahoton sha'awar daga ƙungiyar gasar Premier League kamar ƙungiyar Arsenal. Rodrigo ya ci gaba jajircewa kan makomarsa a Real Madrid duk da rashin tabbas game da rawar da zai taka a ƙarƙashin sabon koci Xabi Alonso. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil din yana ƙarƙashin kontragi har zuwa shekarar 2028, ya ƙudura aniyar ci gaba zama tare da ƙungiyar Los Blancos, a cewar jaridar Marca. Rahoton ya ci gaba da cewa ɗan wasan mai shekaru 24 ya samu rashin lokaci a gasar cin kofin duniya na kwanan nan. Ya fara ne a wasan farko da suka buga da ƙungiyar Al Hilal, inda ya buga mintuna 65, amma ya buga mintuna 23 kacal a wasan da suka buga da ƙungiyar Red Bull Salzburg da mintuna 4 a wasan da suka fafata da ƙungiyar Borussia Dortmund. A wasanni uku na ƙarshe da Real Madrid ta buga tsakaninta da ƙungiyar Pachuca, Juventus da ƙungiyar Paris Saint-Germain, Rodrigo bai buga ko da minti ɗaya ba. Duk da haka, babu wani daga cikin hukumar gudanarwar club ɗin ko kuma kocin ƙungiyar da ya sanar da Rodrigo cewa yana cikin kasuwa. Majiyoyi da ke kusa da club ɗin sun dage cewa babu wani yunƙuri na ciki ko waje da ake yi domin siyar da ɗan wasan. Lokacin da aka tambaye shi game da rashin Rodrigo bayan rashin nasarar da ƙungiyar ta yi a hannun ƙungiyar Paris Saint-Germain da ci 4-0, Xabi Alonso ya yi watsi da hukuncin, inda ya ce a yau bai buga wasa ba saboda yanayin wasa, amma hakan ba yana nufin wani abu daban ba. Muna son komai ya kasance a bayyane. Halin da Rodrigo ke ciki a yanzu yana haifar da Tambayoyi, amma a yanzu dan wasan ya ci gaba da mai da hankali kan tabbatar da kansa da samun matsayinsa a ƙungiyar. Idan Real Madrid ta yi niyyar siyar da shi, ajiye shi wajen filin wasa na iya illa ga yanayinsa da kuma darajar kasuwarsa, wani abu da club din zai iya yin tunani kenan akan ɗan wasan. Rahoton ya ci gaba da cewa matashin ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil kuma Endrick, wanda ya koma ƙungiyar daga ƙungiyar Palmeiras a shekarar 2024, har yanzu bai kafa kansa a matsayin ɗan wasa na farko ba. Real Madrid na tunanin ba da shi aro don tabbatar da cewa ya sami mintuna masu muhimmanci da kuma ci gaba a cikin fafatawar wasansa. Dan wasan tsakiya Dani Ceballos, wanda ake kimanta ƙwarewarsa, ya ga da zai taka ta ragu tare da samari masu tasowa kamar ɗan wasa Arda Güler da ke tasowa cikin matsayin gurbin wasan shi. Club din a buɗe yake ga tayin ɗan wasan mai shekaru 29, amma bai kammala yanke hukunci akan rabuwa ɗan wasan ba. Yayin da Real Madrid ke shirin tunkarar kakar wasa ta gaba, waɗannan yiwuwar 'yan wasan da za su bar ƙungiyar na nuni da ƙoƙarin da ƙungiyar ke na daidaita gogaggun 'yan wasa da ƙwararrun 'yan wasa da kuma tsara dabarun ƙungiyar. Hukunce-hukuncen ƙarshe zai dogara ne akan aiki, sha'awar kasuwa da kuma kimantawar ma'aikatan horarwar ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa jaridar The Mirror ta fahimci cewa Arsenal ta shirya tsaf domin tunkarar ƙungiyar Crystal Palace kan ɗan wasa Eberechi Eze. Eze kuɗin sakin sa fan miliyan 68 ne, kuma Gunners ɗin sun tattauna da yawa tare da wakilan ɗan wasan. Arsenal na fatan za ta iya siyan ɗan wasan akan ƙasa da euro miliyan 68 ɗin, amma Crystal Palace ɗin ba ta sha'awar karɓar ƙasa da euro miliyan 68 ɗin. Crystal Palace na da ƙwarin gwiwa cewa Eze zai ci gaba da zama a ƙungiyar tata, duk da cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Ingila a shirye yake bar ƙungiyar. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Tottenham ta kasance da ƙwarin gwiwa cewa har yanzu za ta tabbatar da siyan ɗan wasa Morgan Gibson White duk da jinkirin da aka samu. Waɗanda ke filin wasa na City Ground sun fusata da matakin da waɗanda suka fito daga arewacin London ɗin suka ɗauka, kuma sun yi barazanar ɗaukar matakin shari'a. Fushin da ƙungiyar Forest ɗin ta yi da barazanar da ke gaba zai sa yarjejeniyar ta citura, amma har yanzu Tottenham na da ƙwarin gwiwa cewa za ta samu ɗan wasan, wanda ya kasance cikin 'yan wasan da ƙungiyar Manchester City ke nema a farkon wannan bazarar. Forest ta katse hanyoyin sadarwa a wannan lokacin, amma jaridar ƙwallon ƙafa ta London ta fahimci cewa Tottenham ta ci gaba da fatan ƙulla yarjejeniya, yayin da suka yarda cewa ba makawa za a jinkirta yarjejeniyar. A nan kuma za ku ji cewa an baiwa ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Noni Madueke izinin barin sansanin ƙungiyar a gasar cin kofin duniya daidai lokacin da yake ƙoƙarin kammala cinikin fam miliyan 52 zuwa abokan hamayyarsu na London, wato Arsenal. Madueke baya da tabbas a 'yan makonnin nan a cikin ƙungiyar ta Chelsea bayan da koci Enzo Maresca ya bar shi a benci a wasu wasannin da suka buga a Amurka. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Botafogo na tsammanin ƙungiyar Manchester United za ta ɗauki golansu na farko, wato John Victor. Dan wasan mai shekaru 29 ya yi iƙirarin cewa ya samu tayi daga ƙungiyar Manchester United bayan ya taka gani a gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. John Victor kuɗin sakin sa fan miliyan 5.8, wanda hakan ya sanya shi yin arha ga ƙungiyar ta Manchester United. Dangane da ɓangaren Brazil ɗin kuwa, wato ƙungiyar Victor, tuni suka fara zawarcin ɗan wasa Matheus Mendes, mai tsaron gida na ƙungiyar Atlético Mineiro kenan. A nan kuma za ku ji cewa tattaunawar kasuwar musayar 'yan wasan ƙungiyar Barcelona na ƙaruwa bayan da babban wakili Pini Zahavi ya taka muhimmiyar rawa ba wai kawai a matsayin mai shiga tsakani a cikin zawarcin Marcus Rashford ba, har ma a matsayin sabon wakilin ɗan wasa Frenkie de Jong, cewa jaridar Sport. Kamar yadda jaridar El Chiringuito ta rawaito a baya, Pini Zahavi ya bi sahun shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta da kuma coach Hans Flick don yin ganawar awa 1.5 a Barcelona a wannan makon. Yayin da ajandar ta haɗa da shirin kakar wasanni da yiwuwar ɗaukar sabbin 'yan wasa, an ba da kula sosai ga yanayin kwangilar ɗan wasan Frenkie de Jong a lokacin tattaunawar. Kwanan ɗan wasan tsakiyar ɗan asalin ƙasar Holland ya rabu da tsohon wakilinsa, kuma yanzu Zahavi ya karɓi muƙamin wakiltarsa. Shigar da Zahavi ya yi na nuni da sake mayar da hankali kan tabbatar da makomar ɗan wasan Frenkie de Jong a club ɗin a cikin tattaunawar kwantiragin da ake ci gaba da yi. Dangantakarsa ta kudda kudda club ɗin da manyan mutane kamar Laporta da kuma Hans Flick na iya tabbatar da yanke hukunci a cikin kwanaki masu zuwa. A halin da ake ciki, Barcelona na ci gaba da yin fafutuka a kasuwar musayar 'yan wasa, inda take zawarcin 'yan wasa irin su Rashford don ƙarfafa ƙungiyarta. Zahavi ya jagoranci manyan yarjejeniyoyin canza wuri da kuma gudanar da tattaunawar kwantiragin ɗan wasan Frenkie Jong. Ghana ta nuna aniyar Barcelona na kammala yanke shawara mai mahimmanci a cikin sauri yayin da suke shirin shiga sabuwar kakar wasa mai zuwa. El Chiringuito dai ta rawaito cewa shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta, kocin ƙungiyar Hans Flick da babban wakili Pini Zahavi sun gana a wani gidan cin abinci a Barcelona, lamarin da ya haifar da cece kuce game da yiwuwar cinikin ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Marcus Rashford kenan. Rashford kwanan ya ƙulla yarjejeniya da Pini Zahavi don taimakawa wajen sauƙaƙa komawa Barcelona. An san shi da ƙulla manyan yarjejeniyoyi kamar yadda Robert Lewandowski ya canza sheka zuwa club ɗin na Catalan. Pini Zahavi yana da alaƙa mai ƙarfi da shugaban ƙungiyar Barcelona. Rahotanni sun nuna cewa Rashford na son ɗaukar wani gagarumin matsayi na rage albashinsa domin ganin tafiyarsa ta yiwu zuwa ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona na da sha'awar ƙarfafa zaɓin kai harinta, kuma Rashford ya zama babban abin da ake nema. Ganawar tsakanin Laporta, Hans Flick da Pini Zahavi ta nuna cewar ana iya samun ci gaba, ko da yake cikakkun bayanai.
Ne na sirri ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ta da wani shiri na ƙarfafa tsaronta a kasuwar musayar 'yan wasa, sai dai idan ɗan wasa David Alaba ya bar ƙungiyar. A cewar ɗan jarida Rus, club ɗin yana kallon ɗan wasa Dean Huijsen a matsayin mai tsaron baya na farko na yanzu, yayin da ake ci gaba da sanya ido kan lafiyar ɗan wasa Eder Militao da kuma ɗan wasa Antonio Rudiger. Matsayin club ɗin a yanzu shine za su nemi sabon ɗan wasan baya ne kawai idan David Alaba ya bar ƙungiyar a bazara. Idan ba haka ba, ba a sa ran za su sanya hannu a wannan yanayin da suke ciki. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar ta dawo daga gasar cin kofin duniya na FIFA da kuma yin tunani kan rashin nasarar da suka yi a hannun ƙungiyar Paris Saint-Germain da ci 4-0 a baya-bayan nan. Babban kocin ƙungiyar Xabi Alonso ya amince da buƙatar yin nazarin raunin ƙungiyar, kuma zai tattauna tsare-tsare na gaba da shugabannin ƙungiyar nan da kwanaki masu zuwa. A yanzu dai Real Madrid ta riga ta sayi ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da kuma ɗan wasa Dean Huijsen da kuma ɗan wasa Franco Mastantuono, kuma nan ba da jimawa ba ana tunanin ƙungiyar za ta iya kammala ɗaukar ɗan wasa Alvaro Carreras wanda ƙungiyar ke fatan ɗauka. A nan kuma na goyi tsohon kocin ƙasar Spaniya da Real Madrid Vicente Del Bosque ya yaba da zuwan Xabi Alonso a matsayin kocin Real Madrid, inda ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na samun nasara. Da yake magana da jaridar GOL, Del Bosque ya bayyana ƙwarewar Xabi Alonso a baya-bayan nan, inda ya jagoranci wasanni shidda a Amurka, yana mai cewa hakan zai taimaka masa wajen samun haske kan buƙatun ƙungiyar. Del Bosque ya ce ƙwarewar da ya nuna daga wasanni shiddan da ya gudanar sun yi masa kyau sosai. Ina ganin zai ƙara ganin komai a fili, kuma wannan gasar za ta yi matuƙar amfani. Zai gane 'yan wasan da yake so, abin da yake buƙata da wanda baya buƙata, kuma tabbas zai yi komai da kyau saboda yana da hankali. Del Bosque ya kuma ba da shawara ga sabon kocin, inda ya jaddada ilimin ƙwallon ƙafar da Xabi Alonso yake da shi. Ya ƙara da cewa zai kawo ƙwarewa da ilimin da ya samu a harkar ƙwallon ƙafa, kuma tabbas komai zai yi kyau. Da yake waiwayar alaƙarsa da Xabi Alonso a baya, Del Bosque ya tuno da horar da shi da ya a matsayin ɗan wasa, inda suka lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 2010 da kuma lashe gasar cin kofin nahiyoyi da suka a shekarar 2012. To jama'a masu sauraron mu, tabbas labaran namu a nan za su dakata. Idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin haka ne zai ba ku damar samun sabbin labaran mu na gaba da zarar mun dora. Mun gode.